Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 177. A hankali ya kwantar da kansa a saman kafaɗar gwaggon yana sauke numfashi mai kama da gurnanin zaki. Hannu ta kai ta fara shafa gashin kansa da yake ya rage tsawonsa ya ɗan kwanto a kafaɗarta. Jin sautin kukan gwaggon yana tashi a hankali ne yasa ya ɗan ɗago kan nasa daga saman kafaɗarta. Ganin da gaske take kuka ne yasa ya sanya hannu ya fara goge mata hawaye. Kamar jira take wani sabon kuka mai tsuma zuciya ne ya kubce mata. Zafafan hawaye ne wasu na bin wasu. Hakika an cuce ta ba kaɗan ba, an cutar da rayuwanta, kuma a duk wannan abin da ya faru san ba ta da laifi, duba da yanayin karantar shekarunta a lokacin, ga ƙarancin ilimin addini, sannan ba ta wani rayuwa da mahaifiyarta sosai. Bata taɓa haihuwa ba sai akan triplet. A lokacin ta mayarwa da dokta yaran, bata gama sanin zafin su ba, sannan zuciya ce ta ɗibe ta, wanda kuma dama wannan dole ce. Ganin haka yasa ya ɗan raba jikinsu kaɗan tare da ɗan dukawa. Ya ɗauke ta cak kamar ƙaramar yarinya ya nufi bedroom ɗinsa da ita. Gaba ɗaya falon bin su da kallo suka yi. Shi ma Arif bin su da kallo yayi ya kasa motsa dan shi kaɗai ya san raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa. Shi dama Asif san bai ɗago kai ba ma bari ya san me suke yi. Ita ma barista Nora sai bin su da idanu take tana jin abin kamar a mafarki. Lion bai sauke gwaggo a ko ina ba sai a bakin bed ɗinsa da yake shimfiɗe da white bedsheet. A gefenta ya zauna tare da ɗan juyowa suna fuskantar juna. Hannayenta ya riƙo cikin nasa har lokacin zubar da hawaye take yi. Cikin nutsuwa da sanyin murya ya ce, "Ba zan hana ki kuka ba, ki yi sosai dan yana rage raɗaɗi. Na san duk raɗaɗin da muke ji a yanzu ba mu kai kwatankwacin naki ba. Kawai ki yi kukanki." Ya kai ƙarshen magana tare da sakin hannayen nasa ya rungumo ta a jikinsa. Gangame shi sosai tai tana mai ci gaba da kukanta dan ya san kukan shine zai sa ta samu sassaucin abin da take ji a zuciyarta. A haka gaba ɗaya family suka shigo bedroom ɗin suka same su, har da su Rimsha da Barista Norat duk sun biyo sawunsu. Sun baro da William da yake sume, sai dai Arif ya ɗauke shi ya kwantar da shi a saman sofa, sannan suka biyo layin ɗin. TJ da Uncle Harry suna wajen Dr. William, su kuma su John wucewa suka yi nasu bedroom ɗin. A ɗayan gefen gwaggon Arif ya zauna, ya zama sun saka ta a tsakiya, shi kuma Asif saman bed ɗin gaba ɗaya ya haye ya kwanta, kansa kamar za ta fashe mishi saboda ciwo. Ɗago kai daga saman ƙirjin Lion ta yi tare da juyowa zuwa ga Arif da ke gefenta. Hannu Arif ɗin ya kai ya fara goge mata hawaye yana faɗin, ta yi shiru, kukan ya isa haka nan. Baya son ganin tana kuka don ba zai iya jura ba. Yana magana yana goge mata hawayen. Shi ko Lion ya dukar da kansa ƙasa yana tunani akan abubuwan da gwaggon ta faɗa daga farko har ƙarshe. Yana nazari akan su. Muryar gwaggon ne ta daki dodon kunnuwansa inda take cewa, "Ina ɗayan ɗana? Ina cikon ku ko ukun?" Juya Arif ya zuwa ga Asif da ke kwance kamar zai mutu, idanunsa sun yi jajir. Cikin ruɗu ta ce, "Me ya same shi ya kwanta haka?" Ta yi magana tare da kai hannu tana taɓa kansa. Turo baki yayi kamar yadda ya saba, gidan shagwaɓa. Ko a gadon asibiti yake sai yayi. Yanzu ma dai cikin shagwaɓan ya ce, "Please ku daina taɓa ni, Allah idan ba haka ba in na fara kuka ba zan daina ba." Shiru kawai gwaggo ta idan kuwa yanda Asif ya yi magana sak da ta William time ɗin da suke zuba soyayya sai ya tuna mata da baya. "My son, mammarka ce fa take taɓa ka, tashi ka gaya min menene yake damun ka," cewar gwaggo. Ƙara turo baki sosai yana faɗin, "To ni dai mamma ki bar ni mana, bana so ne a taɓa ni." Girgiza kai kawai Arif yayi, yanzu ya daina mamakin halin Asif tunda ya ji cewa daɗin su ruwa biyu ne, dan shagwaɓa ne ta wani fannin, ta wani fannin kuma dan bala'i. "Tashi to ka zo na goya ka," cewar gogo ta yi magana cikin zolaya. Dan dago kansa yayi a hankali ya matso da kusa da ita yana faɗin, "Kwanciya a saman cinyar ki ma ya ishe ni." Matsa mishi waje kaɗan Arif yayi, a nan ne ya samu dama ya kwantar da kansa a saman cinyarta yana mai ci gaba da turo baki. Shiru bedroom ɗin yayi na ɗan tsawon lokaci kafin barista Nora da ke zaune saman sofa ta ce, "To yanzu ina son sanin wani abu guda akan wannan case ɗin." Ɗago kai dukansu suka yi tare da kai kallon su gare ta. Lion ne ya amsa mata da cewa, "No, ki bar maganar nan a yanzu, ki bari sai gaba." Jinjina mishi kai ta yi don ta lura dukansu ba su cikin nutsuwa. Ɗago idanu da gwaggon za ta yi ne idanunta suka sauka kan can da ke wuyar Lion. Wani irin nauyin ajiyar zuciya ta sauke wanda ya sa triplet ɗin suka ɗago suna kallon ta. Su da Ramsha har suna da yargen haɗa baki wajen tambayan ta lafiya. Murmushi ta sakarwa Daɗi Ramsha tana faɗin, "Ina Jahan?" Da hannu daɗin ya nuna mata Jahan ɗin da ke zaune kusa da Ramsha da ke kusa da Barista Norat. Alama ta yi wa Jahan ɗin da hannu akan ta zo. Da sauri ta miƙe ta zo. Tsabar iya shege irin na Jahan ɗin a saman cinyar gwaggon kusa da Asif ta gefe ta zauna tare da sakalo wuyar gwaggon da hannunta ɗaya. Tana wani kwaɓe fuska. Tana kuma raɗa wa gwaggon magana. Binsu da idanu Arif yana tunanin irin tsiyar da ya rinƙa yi mata a kan dadinta a baya. Yanzu reshe ta juye da mujiya kenan. Ko me Jahan ɗin ta raɗa mata sai ga gwaggon ta fashe da dariya tana kallon Arif. Da gani ya san gulmarsa take. Da wani irin idanunta kamar bol a cewarsa. Hannun gwaggon ta kai ta ciro sarƙar da ke wuyar Jahan ɗin. Dama na su Jahan mai round ne, na su Lion kuma mai tambarin heart. Sannan na su Jahan ɗin yana da faɗi fiye da na su Lion ɗin. Kuma na su Lion zallar zinare ne, na su Jahan iya igiyar ce kawai zinare. Ciro sarƙar Jahan ɗin ta yi inda ta sanya ƙarfi cikin dabara ta buɗe kan round na sarƙar.
Nan take wani tambarin ɓari na heart ya bayyana cikin round ɗin. Sai ƙyalli yake har yana ɗaukar ido. Ciro heart ɗin ta yi, sannan ta mayar da sarƙar ta rufe tare da mayarwa da Jahan ɗin abinta. A hankali ta ambaci sunan Lion. Ɗagowa yana kallon ta. Kama sarƙar wuyarsa ta yi tare da sanya ɓarin heart ɗin da ta ciro daga sarƙar Jahan ɗin ta mayar ta jona. Nan take chain ɗin ya koma kamar ba a taɓa raba shi biyu ba. Ya zama kamar yadda yake. Sam Lion bai yi mamaki ba dan ya san ita ce mahaifiyarsu, kuma dama ya san a wajenta kawai za a samu rabin sarƙar nan. Dan har kamfanin ya je sun kasa buga mishi ɓarin da zai yi daidai da chain ɗin. Daga ƙarshe dai ya haƙura ya bar zancen kawai. Ashe yana jikin sarƙar Jahan. Gwaggo ta iya ajiya inda kowa ba zai zata ba, kuma duk inda za su je yana tare da su. Cikin shagwaɓa Jahan ɗin ta ce, "Gwaggo, dama ashe abu kika ajiye a ciki kenan? Shine har da wani ce mini ko za a kashe ni kada na yarda na ba da sarƙar. Wato yanzu dama aka wannan abin ne har da cewa ko za a kashe ni, Allah na ɓata da ke." Ta kai ƙarshen magana tare da miƙa don ta bar wajen. Sake baki Arif yana kallon ikon Allah, mamaki yake, ashe dama 'yan rigima take ne wannan 'ya. Ashe da gangan take yi mishi abu kamar wata boss, ai ko zai yi maganin ta. Bai san cewa da iya gwaggo kawai take shagwabar ba, bayan gwaggon ba wanda yake ganin haƙoranta ma bare shagwaba, sai dadinta da shi ma ba ko da yaushe ba, sun fi shiri da gwaggon. Mom ɗinsu kam dama bata wani shaƙu da ita ba. "Haba beban gwaggo da dadinta, zo ki ji wata magana," cewar gwaggon. Kin zuwa ta ita dole ta yi fushi ta wuce ta bar wajen. Da hannu ɗaya Arif ya riƙo ta yana faɗin, "To 'yar rigima, ke kowa sai kin yi mishi. Sai kin nuna wa kowa halinki." Gwaggon ta ce, "A'a, babu ruwanka da bebi na, tare ka gan mu, ka ƙyale min ita, kada ka takura mata." A taƙaice ya ce, "Mamma, to ai ni kuma matata ce, kin ga yanzu na ƙwace miki ita." Zaro idanu ta tana faɗin, "Jahan ɗin tawa ce matarka? Waye ya baka ita? Wallahi ba za ta saɓu ba. Akan me? Ni zan ba da auren Jahan, duk wanda ya bayar ba ni ba to auren bai ɗauru ba." Jaja ɗin yayi ta faɗa jikinsa yana faɗin, "Mamma, uncle ɗina ne mana ni ma ya bani ita, 'yar rigima ba, kuma aure ya ɗauru, dan ma kin dawo da wuri ne, ai da sai dai ki zo ki ganta da baby." Salati gwaggon ta sa, sam 'ya'yan nata ba su da kunya, shi ko kunyar iyayen Jahan ɗin su Abba da suke wurin bai yi ba. Cikin fushi Jahan ɗin ta ce, "Ni ka sake ni." Yadda ta yi maganar serious babu wasa cikin maganar ta ya sha mamaki na jin abin da ta ce, sai dai bai kawo komai a ransa ba kuma bai sake ta ɗin ba. Ita ma gwaggon da Jahan ɗin ta yi maganar ya sa ta fahimci da akwai matsala kenan a tsakaninta da Arif. Kowa da yake fada hatta da Rimsha ya sha ruwan mamaki yadda Jahan ɗin ta daka wa Arif tsawa. Ko a baya da take cewa ba ta son shi, bata taɓa yi mishi irin wannan magana a ga tsara haka ba. Ita kuwa ita kaɗai ta san dalilin da ya sa ta yi mishi magana haka. Gwaggon na ƙoƙarin ƙara yin magana Asif ya katse su da cewa, "Arif, ka tuna min ma. Na ce yau zan yi wa Heartbeat surprise, har ka sa na ji sauƙin jikina da ka tuna min." Ya kai ƙarshen magana tare da miƙe a zaune yana wani muskuta idanu kamar wanda ya sha wani abin na maye. Shi dai Lion kamar babu shi a wajen, ya dukar da kai kawai yana tunani. Da mamaki gwaggon ta ce da Asif ɗin, "Au kai ma matar gare ka?" Jinjina mata kai yayi tare da matso da bakinsa saitin kunnenta yana mata raɗa akan ai yau ma yake son bawa matar tasa baby. Hasbunallahu, kasa juyawa gwaggo ta yi bare ta haɗa idanu da shi. A hakan ma bata san cewa yayi mata raɗan ne don kada Akilar ta ji ba. Ba dan Akilar tana wajen ba da a fili zai faɗi maganarsa. Ina suka san meye kunya, ai san ba su san shi ba. Turawa ma da suke wasu abubuwan marasa ɗa'a akan tsakiyar hanya, ai su nasu ma mai sauƙi ne. Kawar da zancen gwaggon ta yi da cewa, "To gaskiya wannan aure bai ɗauru ba, dan ni ban ba da Jahan da Rimsha ba." Arif zai yi magana Daɗin Rimsha ya katse ta da cewa, "A'a, ni ai na ba wa ɗana kuma aure ya ɗauru, don haka ba wani sharhi, Jahan matar Arif ne." Kafewa gwaggo ta yi akan ita san bata bayar ba, dole za a zo a tsuguna a gabanta a nemi auren Jahan da Rimsha. Kuma sai ta tantance masu neman auren za ta ba su, sai ta yi musu jarabawa masu tsananin da tsauri. Idan sun ci sai a ba su, idan ba su ci ba shikenan ta riƙe 'ya'yanta. Ganin Lion yana ƙoƙarin miƙewa ya bar wajen ne ya sa gwaggon ta ce, "Saif, zauna mu yi magana." Ba musu ya koma ya zauna yana faɗin, "Mommy, kaina ciwo yake yi, bana son hayaniya, idan kuna yawan magana ba zan iya zama a wajen ba." Hannu ta kai ta shafa kan nasu tana faɗin, "Tom shikenan, za mu yi maganar anjima, je ka ka huta yanzu." Ba tare da ya amsa ba ya miƙe ya fice. Shi kuwa Arif raɗa ya fara yi wa Jahan a kunne bayan ya matse ta a jikinsa. Babu kunya a gaban gaba ɗaya iyayenta. Ita kuwa ko kallo bai samu ta ɗago ta yi mishi ba. Haushinsa ma take ji. Burinta kawai ya sake ta, shi kuma ya ƙi. Ya ƙanƙame ta gam kamar wani ya ce zai ƙwace ta. Nan fa hira ya ɓarke cikin bedroom ɗin. Ga barista Norat a wajen. Ai sai ta fara ba su labarin rayuwarta a Russia, su kuma suka gaya mata bayan tafiyar da Dr. Salman ya rasu. Nan take yar tsohuwa ta fara kuka, taruwa suka yi akan ta suna bata haƙuri. Jikokin nata kuma sai dariya suke yi mata, wai ta tuna da tsohon zuma. Imran da Irfan sai tsiya suke mata. Lallaɓawa Anaya ta yi ta fice daga cikin bedroom ɗin, kamar wata ɓarauniya haka take sando. Falon ƙasa ta sako, sai waige-waige take tana neman Mark. Dan ɗazun da suka shigo da dadinta ta gan shi a falon ƙasa. Ba halin ta yi mishi magana ne saboda dadinta, shi kuma bai ganta ba. Yana latsa waya. Ta zo za ta nufi waje ta hango shi a cikin kicin yana aiki. Wani irin tsantsar farin ciki ne ya rufe ta. Sai sakin murmushi take cikin sando ta lallaɓo zuwa cikin kicin ɗin. Sarai ya ji alamar mutum, don su suna amfani ne da sautin numfashi don sun iya yaƙin sunkuru, amma bai kawo cewa ita bace. Ya yi tunanin Rimsha ce ko Jahan ko Akila, don su ne kawai masu shigowa cikin kicin ɗin.
Har ta ƙaraso kusa da shi bai juyo ya kalli wace ce ba. Hannu ta sa ta tsakalo wuyarsa tare da ɗaga jikinsa ta baya tana murmushi. A tsananin fusace ya juyo tare da damƙo wuyarta ya dawo da ita ta gaban fuskarsa. Ta yi matuƙar razana na ganin yadda ya shaƙe ta, nan take idanunta suka firfito. Yana kawo ta saitin fuskarsa ya ga ashe ita ce, gashi ta zaro mishi idanu. Ai a dubu ya sake wuyarta ta yana ɗan sunkuyar da kai ƙasa, sam bai taɓa tunanin ita bace. Ganin tana ƙoƙarin zubewa ƙasa ne ya sa ya hanzarci ya riƙo ta tare da jawo ta jikinsa yana faɗin sorry. Ya yi magana tare da sauke ajiyar zuciya. Haba mine, shi ne kake son kashe ni don kawai na zo ganin ka? Ta yi maganar kamar za ta saka kuka. Cikin sanyin murya bawan Allah ƙasa ƙasa ya ce, "Sorry my queen, ban san ke bace ai, I'm sorry. Ni gaskiya ba zan haƙura ba." Shiru ya ɗan na 'yan sakanni kafin daga bisani ya matso da fuskarsa dab da tata. Ƙasa ƙasa kamar mai raɗa ya ce, "Za ki fara ko? Wai har yanzu ba za ki daina wannan wahalar da ni ba? Haba mana, kullum fa a waya sai kin yi ta min kuka. Kuma kin san ba na son haka, sai ki ta ban wahala. Yanzu a zahiri ma ba za ki bar ni ba na huta?" Turo baki ta yi ta ce, "Ai kai ne sai ka yi ta yi wa mutum wani irin hali na basawa da bana ganewa. I'm sorry, zan daina duk abin da baki so kin ji, amma a daina yi min fushi da kuka." Tana ƙoƙarin sake yin magana suka ji motsi a bayansu. Da sauri ya sake ta suna juya a tare don su ga wane ne. Brady ne ya zo taya Mark ɗin aiki. Ajiyar zuciya Anaya ta sauke tare da wucewa da sauri don ta fice daga kicin ɗin kada ma daɗinta ko wani daga cikin familin ya ganta. A hanzarce ya riƙo hannunta yana faɗin, "Haba mana, ina kuma zaki je?" A taƙaice ta ce mishi cikin ɗaki za ta koma don kada ma a neme ta. Dama ta zo ganin shi ne kawai. Sake jawo ta jikinsa yana faɗin, "Haba my queen, bari na ɗan ganki tukuna mana. Kin san yadda nake kewarki kuwa? Please ki bari na ganki ko da na awa ɗaya ne." Sakalo wuyarsa ta fara ƙoƙarin yi, amma tsawonta ba zai kai ba. Turo baki ta tare da jan gashin kansa ta wajen bayan wuyarsa. A can cikin bedroom ɗin Lion kuwa sai hira ake yi kamar za su cinye junan saboda so da ƙauna. Sai dai ko kaɗan ba su taɓa taɓo hirar abin da ya faru a baya na dangane da rayuwar su Abba ba, ma'ana rayuwar gidan Dr. Salman na baya. Sam ba su taɓa wannan hiran ba saboda yau suna cikin farin ciki, ba su son tuna abin baƙin ciki. Shi dai Asif ya maƙale jikin mammansa abinsa yana ta zuba shagwaɓa. Shi kuma Arif sai tsokanar Jahan yake yi. Bayan Gwaggo ta gama gabatar musu da gaba ɗaya uncles ɗinsu, shi kuma Daɗin Rimsha da Daɗin Anaya kamar za su haɗiye juna saboda ƙauna. Haka suka kasance har tsawon awa 2. Kiraye-kirayen sallar magariba ne ya tashe su daga hira. Mazan suka wuce masallaci, matan kuma suka nufi bedroom na su Rimsha. 'Yan matan kuma wato su Rimsha suka wuce bedroom ɗin dadinta don su yi alwala a can. Gwaggo dai a nan ɗakin Lion ɗin ta yi alwala, shi kuwa Lion tun da ya bar ɗakin ba su sake jin ɗuriyarsa ba. Rimsha tana shiga cikin toilet don ta yi alwala, ta samu waje a saman chair, ta zauna ta fara tiƙar kuka kamar wanda aka yi wa saƙon dadinta ya mutu. Ita ma Akila lokacin da ta shiga toilet ɗin da nufin ta yi alwala bayan Rimsha ta fito sai da ta yi kuka kamar ba gobe. Ita dai Jahan ko a jikinta alwalarta ta yi ta fito. Umaisha ciki ya fara girma sosai. Bayan sun yi sallah sun dawo ne aka haɗu gaba ɗaya a falon sama. Nan fa su Abba suka ce za su wuce gida kuma za su wuce da Barista Norat. Suna cikin yin magana sai ga Lion ya shigo. Kusa da gwaggon ya zauna. Ƙasa ƙasa ya tambaye ta ta wuni lafiya? Da fara'a ta amsa mishi da lafiya. Dawo da kallonsa kan Arif ya kafin ya ce, "Ina Dad?" "Yana bedroom ɗinsa." Arif ɗin ya bashi amsa. Jinjina kai yayi ba tare da ya sake magana ba. Gwaggo ce ta gaya wa Lion ɗin uncles ɗinsu za su koma, amma tare da ita za su tafi kuma za su tafi da Barista Norat. Girgiza kai yayi yana faɗin, "No mamma, ke kina nan kuma ita ma grandma a barta a nan." Abban Imran ne ya karɓi zancen da cewa, "A'a, ita Aisha ta zauna a nan ɗin don kuna da buƙatar tafiye da mu, amma ita barista za mu tafi da ita don mun fi ku buƙatar ta mu ma. Muna da buƙatar mu zauna da ita, akwai abubuwa da dama da za mu tattauna." Shiru yayi bai sake cewa komai ba. Gwaggon ce ta sake cewa, "To shikenan, hukuncin da Abba ya yanke yayi." Miƙewa Lion ɗin yayi tare da wucewa bedroom ɗinsa abinsa. Cikin hanzari Arif ya bi bayansa. Shi kuwa Asif har wa yau yana kwance ya tada kai da cinyar Gwaggo. Shiryawa su Abba suka yi gaba ɗayansu suka wuce zuwa gidan Abba. Jihan, Rimsha, Akila duk sun bi su ba tare da su Abba sun sani ba, dan a motar Imran suka shiga. Shi kansa Imran ɗin bai lura ba, dan familin duka sun haɗu. Kuma shaf ya mance da cewa su fa matan triplet ne. Bayan an yi sallar Isha, Gwaggo ta idar da sallah a bedroom ɗin Lion. Tana zaune a saman dadduma, su kuma sun tafi masallaci. Tana zaune a wajen har suka dawo. Bakin su ɗauke da sallama suka shigo. Su ukun duka gwanin ban sha'awa, fuska ɗauke da murmushi ta amsa musu sallamar tana mai bin su da kallo. Wani irin farin ciki na wuce misali take ji a tare da ita. Har wani ji take yi kamar ta mayar da su cikin cikinta don so. A bakin bed ɗin Arif da Lion suka zauna, shi kuwa Asif saman bed ɗin baki ɗaya ya haye. Zuba mahaifiyar tasu idanu suka yi suna kallonta. Sai zuba addu'a take yi tare da azkar har tsawon good 30 minutes, sannan ta shafa tare da miƙewa ta dawo kusa da su. Suna ƙoƙarin matsa mata don ta zauna a tsakiyar sai ta wuce ta zauna saman bedside drawer. "Mama, ki dawo mana bed mana," cewar Arif. Girgiza kai tayi tana faɗin, "Bari na zauna a nan, zan fi jin daɗin ganin fuskokinku." "To shikenan, ai mu ma a wajen za mu fi jin daɗin ganin ki." Murmushi ta ɗanyi kafin ta ce, "Lafiya kuwa?" Ta yi magana tana kallon Lion.
Shiru ya ɗanyi na 'yan mintoci da basu wuce biyu ba kafin ya amsa mata da ba komai, Mom. Da kallonta akan Arif ta yi, girgiza mata kai yana nuna mata alamar shi fa Lion haka yake da rashin magana. Da haka kada ta wahalar da kanta ma wajen yin tunanin ko dai wani abin yake damunsa. Haka Allah ya yi shi. Jinjina kai ta yi alamar gamsuwa. Son, ya daddyn naku yake? Kun duba shi kuwa? Ta sake tambayar su. Sai a lokacin ya ɗauko da idanunsa a kanta. Hakika Gwaggo tana tsananin son Dakta har gobe. Duk wannan abin da ya mata a baya, amma ta kasa samun natsuwa a yanzu don yana cikin wani hali. Ba za ta iya share sai yana cikin ciwo ba. San bata ba Lion mamaki ba, don dama a yanayin tarihin rayuwarsu ya san fin hakan ma Gwaggo za ta aikata. Hakan ce ma ta sa ya kula da lafiyar daddyn nasu. Ashe fitar da ya yi ɗazun zuwa ya bashi kulawa tare da allurai, don ya san confirm sai Gwaggon ta tambaye su. Gashi kuma ta kasa haƙuri sai da ta tambaya. Jinjina mata kai yana faɗin, "Yeah Mom, na kula da shi. Kai dokta ne?" Ta tambaya tana dawo da kallonta akan Arif. "No Mom, but na yi karatu a wajen daddyn." Ji ta yi kamar ta ce musu za ta je ta duba shi da kanta, za ta ba shi kula a matsayinta na dokta, sai kuma ta share. Ta danne tare da kawar da zancen da cewa, "To shikenan, ya kamata ku ci abinci ku kwanta ku huta ko?" Jinjina mata kai yayi tare da faɗin, "Where is Misha?" Sai a lokacin ma ta tuna ashe babu kowa a gidan sai ita kaɗai. Su Rimsha duk sun bi iyayensu. Sai a lokacin kuma ta tuna ashe a labarin da Jahan ta bata, Rimsha matar Lion ne. Ashe auren ta zo rabawa zancen ta sauya. Sai yanzu ta tuna komai, lallai kuwa. Son, dama kai ne mijin Siha na ko? Ta tambaya tana kallon shi. Bai amsa mata ba kuma.